Kasafi ne wanda kullum ake talaka sai dai ya ji an faɗa a radiyo, in an zo ƙarshen shekara a ce an kashe kuɗin, amma ba zai gan su a ƙasa ba. Ma'aikata ma da suke aiki wata jiha sai ga wata 3, wata 7, wata 8 ba a biya su albashi ba, wanda su ya kamata a biya. To amma idan ka ce kasafin da aka kai fanko ne, fankon da suke nufi ai ba dama kasafin Najeriya ai holoko ne.
Alhaji Muktar Abdulrazak Gora, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatarwa da zaurukan majalisun guda biyu daftarin kasafin kuɗi na shekara ta 2024 mai zuwa. Bayan gabatar da wannan kasafi, akwai ɗan majalisar da ya fito ya ce fanko aka kai musu. Kuma kamar yadda ya bayani, akwai wasu kuɗaɗe masu ciwo tiriliyoyi daga ciki waɗanda za a ciyo bashi. Shin wannan kasafi zai amfanar da a talakan Najeriya kenan ko a'a?
To kasafin, idan ka duba kasafin kuɗin Najeriya, baka iya yin hukunci a kan sa cewa zai amfana ko ba zai amfana ba. Ka ɗauki daga 1999 zuwa yau, wanne ne talaka ya ga wani muhimmancinsa? Ko kuma daga 2015 zuwa yau, wanne ne aka ga wani abu da za ka nuna shekara 8 da rabin nan cewa an samu nasara a kai? Kasafi ne wanda kullum ake talaka sai dai ya ji an faɗa a radiyo, in an zo ƙarshen shekara a ce an kashe kuɗin, amma ba zai gan su a ƙasa ba. Ma'aikata ma da suke aiki wata jiha sai ga wata 3, wata 7, wata 8 ba a biya su albashi ba, wanda su ya kamata a biya. To amma idan ka ce kasafin da aka kai fanko ne, fankon da suke nufi ai ba dama kasafin Najeriya ai holoko ne. Amma shi wannan fankon ya kamata ranar Litinin ya zamanto yan majalisa suka zauna sanar da wakilai, a ce kowannensu an ba shi kwafi ɗaiɗai na kasafin kuɗin, kundin kasafin kuɗin. Ana kwafi kamar wajen 500, su 469 a ce an ba kowa kwafi ɗaya, dole ne su je su yi nazarinsa. Sannan a kawun majalisa na National Assembly ga baki ɗaya, mataimakinsa da sauran manyan daraktoci suna buƙatar kwafi. Sannan akawun Senate da mataimakinsa da akawun wakilai da mataimakan suna buƙatar kwafi-kwafi. Za a ga wajen 500 ake. 'Yan jaridu da suke wannan wajen, kamar NTA, Radio, AIT da sauran, duk suna buƙatar sai an ba su kwafi-kwafi. To sai aka zo wannan ranar babu, sai ɗaya daga cikin 'yan hamayya na PDP sai ya ce to fanko ya kawo, duk da za a je aji ana tafiya ana niki-niki. To gaskiya akwai dalilai da yawa. Ni dalili na farko da na tunani kafin ma a gabatar da bajet din shine ranar Litinin majalisar ƙoli ta shugaban ƙasa ta zartar ta yarda da bajet din. A wannan ranar an kawo, akwai ma'aikatan za su iya sa kawo canje-canje cewa sun sa kaza an mai da su kaza, sun sa kaza an mai da su kaza, wasu kuma ba a taba ba, shugaban ƙasar da kanshi zai ce a ƙara musu kuɗi ko a rage. To idan suka tashi, kaga za a je a sake buga shi a kuma binding ɗin shi, a kawo a ce a to da shi majalisa. To sai zamanto 27 aka yi wannan zaman Litinin, 28, 29 ya gabatar da bajet ɗin. To kaga cewa ba sai dai ya karanta shi, amma ba za a zo da kundinsa ba wataƙila sai wannan satin da muke ciki, domin wannan gyaran a kwana ɗaya ba su iya yin sa ba. Shi kuma baya so a shigo watan Disamba, ya fi so ya gabatar da shi a Nuwamba, saboda burinsa kamar yadda ya faɗa a cikin wata ɗaya su tabbatar masa da kasafin kuɗin. Ka fahimce ni? Wannan yana daga cikin dalilin ne da na tunani kafin ma a yi. Dalili na biyu shine kasafin kuɗin akwai maguɗi da ake zargi, duk masana sun yarda, mayawaita sun yarda, yadda ya kamata a kawo ƙididdiga ba ita aka kawo ba. Idan za ka bi ta ƙididdigar da ya kamata a kawo bajet ɗin, bajet ɗin zai tiriliyan 30 da wani abu.
Maimakon 27.
Yawwa, Buhari ya yi 21 ko? A kan dala tana 462, 64 ya yi.
Naira
To kaga shi kuma sai akan 750. Wannan tazarar ta sa cewa bajet ɗinsa ba zai zamanto tiriliyan 27 ba. Ma'ana kowane magidanci a Najeriya in ya je ya zauna ya ga cewa ya kashe 210,000 a wannan shekarar da muke ciki. To in rayuwarsa za ta tafi kamar ta wannan ta banan, a bajet ɗinsa na shekara mai zuwa sai ya kai shi 300,000. Kowane magidanci wannan awa. Tunda bajet ana tafiya da shi ne ta wannan. To amma tunda kasafin kuɗi muna yin sa, misali wani zubin a shekara gwamnati kawai za ta ce bajet ɗin wannan shekarar a ƙara shi da 25% ko 10% ko 50% akan bajet na baɗi. Wata hanya ce da ake mai sauƙi a bajet. To sai nake zargin ita suka bi kawai ma'aikatar kuɗi da ta kasafi sun ce a ƙara wannan bajet ɗin ko da 25% ko 30%, wanda shi aka yi. Ba su yi la'akari da cewa inflation ɗinmu yadda ya taho ba, hauhawar farashi yadda ya taho ya fi ƙarfin wannan. Kana siyan sukari wata 2 baya 48,000, yanzu ya kai 60. Ina fatan ka fahimta. Saboda shi bajet na ƙasa kullum ka dinga auna shi da naka na kanka na gidanka.
Alai Muktar Gora, abin tsoron shine 1/3 na kasafin kuɗin an ce bashi za a ciyo. Menene amfanin hukumomin ƙasa da suke tattara kuɗaɗen shiga? Ba za su iya samar da tiriliyan 30 ɗin ba a shekara? Ko za su iya samarwa sai dai zirarewar da kuɗin suke zuwa wasu wurare da ba a san inda suke.
Idan gwamnati ta sa ido kamar kullum da nake faɗa, za su iya samarwa. Idan kasafin suka ce za su kawo tiriliyan 4 ko 5, idan majalisa ta takura su, in suka ce 5, majalisa ta sa su kawo 6 zuwa 7. Haka rumbun tara kuɗin haraji na ƙasa, Federal Inland Revenue Services, su ma za su iya yi. Ma'ana duk hukumomin da ake samun kuɗin shiga daga wajensu za a iya ƙara musu. FCT,
Birnin tarayya.
Hukumar birnin tarayya ta za ta kawo tiriliyan 1, za a iya matsa mata kawo tiriliyan 1.5 ko 2. Zama na a majalisa shekara 3, duk haka muka yi da su, duk shekara sai mun ƙara musu, kuma duk shekara wannan ƙarin suna zuwa da shi. To amma da majalisun da muke da su yanzu da gwamnatocin da muke da su yanzu ba su damu su takura cewa kuɗin da ya kamata ya shigo wa gwamnati ba ya shigo mata. Sun fi damuwa a ciwo bashi, saboda wajen wannan bashin wataƙila nan suke fita da fitarsu.
Kamar ya za su fita da fitarsu?
A'a, to fita da fita sun fi son can ya fi sauƙi. In an shigo da bashin kuwa ba a nuna ma me aka yi da shi. Ka gane? Amma idan za su takura, in dai tiriliyan 8 ne zuwa 9, ni na san za a same su. Abun haushi shine wannan bashin da za a ciwo gabaki ɗaya kuɗin ruwa za a biya. Tiriliyan nawa za ka biya bashi? Tiriliyan za ka biya kuɗin ruwa, tiriliyan 8 da wani abu kuɗin ruwa, ko tiriliyan 9 da wani abu. Sannan za ka ciwo bashin tiriliyan 8 ko? So za ka ga kuɗin ruwa za ka biya da su, ba aiki za ka yi da su ba shi bashin. To me amfaninsa? Gara ka takura. Sannan kuma akwai abubuwan da ya kamata da ake faɗa aka sa a bajet ɗin. Ya kamata a yi waje da su, a ce ya kamata a ce bana ga baki ɗaya duk motocin da za a siya a bajet na mai zuwa kada a siye su, amfani da tsofaffin motoci, musamman wanda ICPC da EFCC da kotuna suka karɓe da a gyara su. Misali, jirgin ruwa da aka sa sayo shugaban ƙasa, jiragunan sama da yake so a sai masa, duk akwai wanda za mu gyara, mu gyara. Akwai shugaban ƙasar Malawi da zai tafiya saboda matsalar tattalin arzikin ƙasa na ƙasar, fasa tafiya ya kuɗin da zai biya. To sai ake cewa Tinubu satin da wuce ya tafiya, ya tafi da mutum 1000 wannan tafiyar akan muhalli, taron muhalli da aka yi na tuwa mutum 1000. In kai lissafi kowanne nawa za a kashe masa. Lokacin da aka yi taron Majalisar Ɗinkin Duniya na bana, Akwai wasu marubuta da suka rubuce-rubuce, aka ɗau ƙasashen Afirka. Za a ga shugaban Rasha ya zo shi da mutum biyu ne ko uku, amma shugaban Najeriya sai ya tafi da mutum 300 ko huɗu. Za a ga motarsa shi ɗaya ne ya zo a cikinta.